Kafa'a, wace ce za a auren mawani saliha ta ƙwarai ka a auren mafasiki ita. In fasiki ka biɗatta ka sheƙo ko ya biɗe ta ka anshe ta ka aure ta, an yadda. Ka ji wata maharraci ya ƙur'ani mai ilimi, ka ji wani fasiki zai auren ta, sheƙo ka kasa shi ka aure ta ka ceci rayuwarta. Shari'a ta yadda. Amma duk ana iya kare wannan da mai kuɗi ta aure talaka, malama ta aure jahili, amma banda addini. Wannan kan banda kahiri ba a bashi sam. Amma kafa'a, in mace ta ce ni na yadda, shi ke sai a bata da wanda ta basu ko uban ya ga dama. حدثنا محمد بن عمرو السواء البلخي حدثنا حاتم بن إسماعيل عن عبد الله بن مسلم بن هرمز عن محمد وسعيد بن عبيد عن أبي حاتم المدني قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, idza ja'akum man tardawna dinahu wa khulqa, in wanda kun kai da addinin sa da ɗabi'arsa ya zo muku, fa ankihuhu, ku aure samai. Illa taf'alu, in ba ku aure samai ba, tana so yana so, kun ka ce a'a baka auren dan gidan wani ko baki auren. Ina uwayen da ka hana ƴaƴansu maza auren ɗiyan gidan wani dan ɗaya hasala. Ya ga yarinya lahiyar ta lokaci, wallahi baka auren ɗayan gidan wani, haka kawai za su je su kama sai nake na wallahi baki aure gidan haka kawai. Kuma yaro lahiya ta lau, manzo Allah ya ce to ta kun fitnatun fil ard, za a samu fitina cikin ƙasa, ko fasadi, za a samu lalacewa. Ƙasu suka ce ya rasulullah, wa in kana fi, ko akwai wani abu ga wannan mutum? Ƙala manzo Allah ce idza ja'akum man talawna dinahu wa khulquhu, kai ce muku ne in dai wanda kun kai da addinin sa da ɗabi'arsa ya zo aure ku, fanki hu, ku aura mai, ku aura mai, ku aura mai. Har sau uku manzo Allah ya maimaita musu. Babu ma ja'a annal mar'ata tunkahu ala salasi salih. Babin da ya zo nan an gama magana akan ya wani irin namiji za a ba mace aure na ƙwarai. Yanzu nan an dawo akan wace irin mace ce kuma wato ainihin ita kuma za ka aura. حدثنا أحمد بن محمد بن موسى أخبرنا إسحاق بن يوسف الأزرق أخبرنا عبد الملك بن أبي سليمان عن عطاء عن جابر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن المرأة تنكح على دينها ومالها وجمالها. Hakika mace ana aurenta akan addininta, akan dukiyarta, akan kyawunta. Kowace ana iya auren mace akai. Fa alayka bi dhati dini, amma annabin rahama ce na umurce ka na ma'abuciya addini. Yana ya ka samu mai kyau, kana ya ka samu mai kuɗi, kana ya ka samu mai dangantaka, kana ya ka samu ta haɗe ga kyau ga kuɗi ga dangantaka ga addini. Taribati yadaka, za ka talauta, hannayenka za su talauta, za su turbuɗi ƙasa da gidan talauci da babu komai cikin ta. Za ka san za ka yi da na sani idan baka auri mace don addini ba. A waɗansu ruwayoyi an yi bayanai, dukiya tana iya samun matsala, matsayin ubanta ana iya sauke shi ga matsayi ne, dukiyar na iya karewa. Wani ya aure ta ce shi ya ala inda ya san ba a cika mai ɗaki bai auren ta, wai a cika mai ɗaki da kujeri da kayayyaki, ya Allah da bai auren ta. Wani ya aure wani wai zaton ya wai ubanta shi ba shi jari, ya ki ba shi, an kai an kai an kai kyasa ya sake ta. To in ya san bai ba shi jari yana ko auren ta? Kaga duk wannan bai dace ba. Eh, ka aure ta don Allah, ta'azzinta gidanka in Allah ya kaddara. To duk wannan bai da kyau. Kuma in dan kyawu ne kaddara ta gitta ta yi wata rashin lafiya da kyawun ya jayi ko ya jan wannan ƙawarwal ne ta budurci ta ƙare shekarun ta 20, 25, 30, ta cakuɗe ta canza, wani abu ya shigo ta wanda ka kallon Akwai matsala. Amma addini wa kullum zaka ji ta abuci addini, ga kyawun halaye, ga ɗabi'o'i, kalamai masu kyawu, yawan sallah, yawan ƙiyamun laili, yawan salati, yawan tasbihi, karatun Qur'ani, ladabtar da 'ya'ya, mai hidima gare ka, hidima ga iyayenka, ki girmama ƴan uwanka, sada zumunta da na ƴan uwanka, kawo ma kwanciyar hankali, kawo zaman lafiya gidanka. Wannan ko shekara nawa ta yi ba zai lalace ba. Kai, a duniya mata'un wa khairu mata'iha almar'atu salih. Duniya ma gidan jin daɗi ce, amma mafi jin daɗin duniya mace ƙwarai, wanda duk adda mata ƙwarai shi ya sai yana cikin jin daɗi. Ki dawo ko babu komi, ka ce da Allah dawo akwai ɗan garin kwaki ko kazo mu ɗaka mu ci. A dawo ba ko gidansu wata ba ta kai labari. Akwai wanda sai da uwaye da na zo na ce ke ina ta so shiki, ke ina kaza naki, kace to wallahi kaɗan kaɗan ne da duk mun canyi, amma don Allah ka ku bari ya jiya. Ba ta ma su bijin ya san ta wani. Duk inda an kai ta suna cikin musiba da bai taɓa kai ƙara ta ba. Ita dai koma suna koma talauci, ita dai ta zama ba irin wanda ka ta na rantsa Allah akan kulan ga tau da ka ara duk bala'i sai an yi shi, na sai yi gidan mu kan kulan ka. Ka san wata saunan ya ta sauna ta kula ba kan kula za su ta gidan to in gidan ku kan kula sai a ta yi tana. To kowace in ka samu mata ƙwarai, kai wani yana da mata ƙwarai ita ka hana mai ya ƙara mata, sai ce wallahi yana son ƙari amma guri yake ya auro ta ta rikice mai gida. Yana son ƙari amma ce wallahi ya da Allah shi lafiya tare da iyali ne bai da matsala. Yace amma wallahi tsoron nake wata ta to duk ta rikice mai gida. Kaga zo da amma ta ƙwarai har ta ji daɗi in ta ji irin wa'azin ka, saboda ita ta ƙwarai ce. Eh, to ke maza ke zan ta ƙwarai. Shi ko kaga wani wanda an zaune da mata guda har ya ji daɗi, kai ka ƙara mata. Don ba ka gane wanda a ce kila ta yi ta ka zama ta ƙwarai sai in ta tau kawai ce kaga na huta ko ƙara. Yana wanda a ta yi ta hima ta gidanka zama ta ƙwarai. Su ko mata su gano har in wannan abu na to mi in wani a auro ki kito ki rikici gida. Ai ya kamata in kito gidan ya ƙara zama na ƙwarai. Don haka wanda duk Allah ya ba macen ƙwarai ma'abuciya addini ya gode ma Allah, kuma zai ji daɗi. Na'am. Daga da Allah mata ku zama na ƙwarai. To duk wanda ya aure ba don addini ba zai yi da nasa. Ala wa bil babi an Auf ibn Malik wa Aisha wa Abdullah ibn Amr wa Abi Sa'id. Qala Abu Isa hadith Jabir hadithun hasanun sayyidun. Na'am. Babu ma da abin da zai ila haɗu ba. Wannan babu shi ko yana magana wanda kake son ka aura ka dibe ta takwan. Eh, an yadda ka je ka dibe ta. Wasu malamai sun ce diben bai zama dole ba. Ba dole na ba, don baban ka ɗaya na cewa na aura ma ɗaya gidan wani, aboki na wani, na yi magana da shi za a kawo mata in kai da kuma shi kenan kamar auren dori. Awo. Wani yana gaya mana shi bai san mata ta ba, tare suka tallata abin ga sahala dori. Har an kawo mai ita, sai da aka kawo ta ɗaki gida ne sannan ya gane ita an mata. Ita ba sannan ita sai shi an mijinta. Cikin tsakin nan na dori babu iyaka mutum ya dibi gidan ƙwarai ya ce na kama ma ɗana wanka. Ko dai ce na ba ɗanka wani shi kenan ana na ai sadaki ai komi shi ko annabi ya sai an ce za a wanke matar wani. Iyaka a kamo shi a wanki. Ana wanke shi kuka ya kai, ita ma ana wanke ta amarya ta kuka ɗaya ta kai. In an kai ta ɗakin miji kuka ɗaya ta kai. Yanzu wa ita ka cewa an daɗe ba a wanke ta ba wallah. Ita karama alewa wanke ta da kanta, kai Allah Allah kai ka kawo wani lokaci. Ita ka tallar kanta da kanta. Eh, shi ko namiji ta wurin biɗa mata sai ya yi hoto ya yi komi ya aza ga waya ga shiga mata ta yi. Kai wai ina an kai da kunya. Eh, babu ta tsere. Ina an kai da kunya wai. Shi ka goyo mata ta yi wala wani ɗanmu ya taɓa ban mamaki. Ina cikin yana isko kawo gata ni ce wace ta. Wanda zai aure ni ce ka goyo ta. Ita ba shi ne ya goyo ta ce awo. Ni ce ya zo wuri kaza ai tun da sai sun ka to an zo ta an zo ta ni ce ɗin. Uwayenta da yadda ta diban.
Ta san tun nan na san wato tun na kawo matsala kenan. Uwayenta ne ce sun ka yadda mijinta to a ba mijinta na a ni ce uwayenta na yadda sai ta diban yadda diban. Ni ce to kai kuma gida da ka zo.